Idan ɗayansu ko duka biyu suka yi tsawon rai, za ka ga abin da ba shi ranka ya so ka gani ba. Za ka yi ɗawainiya fiye da lokacin da suke da ƙarfi. Kila duk wata sai ka kai su medical check-up asibiti, an duba lafiya, kuma kai ɗin nan kai za ka nemi kuɗin magani ka kawo. In haya ne, kai za ka buge-buge a kawo kuɗi. In ba abinci, kai za ka je ka sayar da ka za ka ɗauko ka kawo. Wani bawan Allah ya ce lokacin da ya fara siyan mota a duniya yana murna, irin siyanan nan ne mai kyau. Wani abokinsa ya ce ya kawo kuɗi a hankali, ba zai ɗauka ba sai ya gama biya. Ran da ya gama biyan kuɗin, ya tada motan nan ya je ta zanzan mala, yana murna giredi. Yana zuwa ya ce, "Mahaifina zan fara nuna ma motan nan." Yana zuwa ya ma mahaifinsa sallama. Mahaifin ya fito ya ce, "Mota na siya ya baba." Ya ce, "Alhamdulillah, ina take?" Ya ce, "Ga ta a waje, ka sa min albarka." Ya ce, "Muje." Suna zuwa, mahaifin ya kalli motan ya ce, "Ina makullin?" Ya amsa. Ya ce, "Alhamdulillah, na samu motan hawa." Wallahi yaron nan ya ce nan take sai na ji a raina mahaifina girmama ne ba wulaƙanta ni ba. Ya ce, "Baba, babu fetur da yawa a ciki, shiga mu je in cika maka ita da mai, Allah ne ya baka." Wannan mutumin da nake gaya muku yanzu, a wurin da yake sai da motocinsa yana da mota har na miliyan 150 a yanzu. Magan yana sai yana nan a raye, kuma mahaifin yana nan a raye, shi ma yanzu haka bai mutu ba. Yanzu haka mahaifin na raye, shi ma yana raye. Yana da mota har ta naira miliyan 150. Ba a jima ba yake ce mu akwai wani sojoji suke so su sai mota. Ya ce dala ta yi ɗan ƙasa, ba zai saida ta ba sai ta ƙara tashi, saboda Allah ya wadata shi. To wallahi babu mamaki da ya ma mahaifinsa ƙwauro da bai iso inda yake ba. Abu ne mai sauƙi. Akwai ran da na taɓa tashi karatu, muna tafiya, na ga wani dattijo, wani ya ja mota a gaban shi, ya fisgi mota ya tafi. Sai na ga dattijo yana kwalla da kuɗi a hannun shi. Muna tare da EFCC yana nan, ina ga suna muna tare lokacin. Ina zuwa sai na ce, na ga mahaifi yana kwalla, na ce mishi, "Baba, lafiya?" Ya ce, "Ba komai ɗan nan." Na ce, "Don Allah wani abu ne ka faɗa mana." Ni tsammani na irin yaran nan ne marasa kunya suka ci masa mutunci, tunda na ga sanda wance ya ja motan ya tafi. Sai ya ce mun, "Kaga abin da ya faru yanzu?" Na ce, "Eh, na ga wani ya wuce da mota." Ya ce, "Ka gani?" Ya ce, "Ka gani?" Eh. Ya ce, "Ɗana ne. Fita na yi daga gida, na ce mishi ya rage min hanya ya sauke ni unguwa kaza. Shi ne ya ce min shi yana sauri, ba zai iya bi ta wurin ba, ga kuɗin mota in hau mashin. Shi ne wannan kuɗin da ke hannuna." Wannan ni na gani da ido na, ba wani ya ban labari ba, da ido na. Ina ga inda EFCC na nan zai iya shaida na, mu uku ko mu huɗu muna taso daga karatu muka ga wannan abin da idonmu. Babu mutumin da Allah ke gaggawan kama shi a duniya kamar mai wulaƙanta iyayen shi. Amma kan mutum na da iyaye ba musulmai ba ne, ba su da abinci, ko a coci suke kwana, ya halasta ka ba su abincin da za su ci. To ina ga a ce iyayen musulmai ne, ina ga a ce muminai ne. Malam, ka tuna mahaifiya, iyaye nawa ne suka mutu wurin haihuwa, nawa suka mutu? Suna maka hidima tun kafin su san kai waye, tun kafin su san ka a duniya. Za a haife ka, ba za a haife ka ba, ya kake, hidima kawai suke malam, ba ƙauƙautawa. Tun kan ka zo duniya, ka zo ba su da sukuni. Ka kula ka gani, duk mutumin da shekaru suka zo mai, ba damuwan shi ba ne sa wata riga mai kyalli, ya hau wata mota. Babban damuwan shi, wani ya gama jami'a, ya za a iya samu aiki, ya kaza ya kaza, wance ta girma, ya za a yi ta samu miji, ta je gidan aure. Iyakan damuwan kenan. Har abinci zaka ga ba wani abincin kirki iyayenmu suke ci ba, kuma wallahi duk sakamakon ɗawainiyar da suka yi mana ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma iyayenmu. Idan mutum yana cikin masu saba ma iyaye, ya sani yana cikin fushin Allah, ya je roƙi gafararsa, musamman a watan Ramadan. Idan kuma mutum bai taimakon su, to ya ƙoƙari ya rinka taimakon su. Ba ma taimako ba ne, biyan bashi ne. Bashin ma ba za ka iya biyan shi ba, sai dai iya abin da kawai ka iya yi. Sannan a ƙarshe mu kwana da sani, duk abin da muka yi ma wasu, mu ma 'ya'yanmu shi za su yi mana. Saboda haka mutum ya kyautata ko ya munana, wannan kuma ya rage nashi. Allah ta'ala ka sa mu cikin mutanen ƙwarai waɗanda kake so kuma ka yadda da su, ka yafe mana zunubanmu, ka shiryar da mu baki ɗaya.